ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 7 ga watan Jumada Saniya, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatunmu da muka ɗauko. In ba ku manta ba, muna cikin mun shiga babu sani fil'aniya, mun shiga babe na biyu karatunmu a cikin littafin Fiqhul Muyassar, wato muna cikin babe na biyu inda malam ya ce babu sani fil'aniya wa fihi iddatu masail, wato babe na biyu a cikin abin da yake magana akan ko kwanoni da za a yi arwalla ko wanka da su. Malam ya ce wa fihi iddatu masail, a ciki akwai mas'aloli masu yawa. Malam ya kawo muna al'aniya hiya al'au'iya, mun shiga wannan babin, za mu tashi mas'alatun rabi'a. Ina ganin daidai muke ko? Malam ya ce mas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu, at-tahara fil aniya muttakhaza min juludil maitat, wato yin tsarki da kwano ko botiki wanda an ka riƙa min juludil maitati, daga wato fata ta musai. Salkata an ka yi ko botiki ko wani abu, amma an yi shi ne da fatan musai wadda an je mai ta, sai aka yi amfani da ita an ka yi wani botiki ko wani daro ko wani abin wanka ko wani abin ɗiban ruwa. Me hukuncin irin wannan kwanon? Mala ya ce jildul maitatu, wato fatar musai, izadu biga ɗahura, idan aka je mai ta ta tsarkaka. Kenan malam yana son ya gwada ma kanun bayanai shine fatan musai idan aka je mai ta tayimi ta tsarkaka, wajazasti imaluhu, kuma ya halatta a yi amfani da shi. Fata ta an ka je mai an ka yi botike ko an ka yi daro ko an ka yi wani abin wanka, to wannan je mai wadda an ka yi ya halatta a yi amfani da wannan kwanon da an ka yi da wannan fatar. Malam da ya ce wa jazasti imaluhu, ya halatta a yi amfani da shi, muna son mu san dalili. Sai malam ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad dahura, duk watar da an ka je ne ta tsarkaka. Ashe wannan shine asali nassin hadisin da manzon Allah ya nuna ana iya mi in an je mai fata an kai kwanon shan ruwa ko kwanon wanka ko butar arwalla, wannan ya halatta. Wannan shine hadisin da malam ya kawo hujja da shi. Wali annahu sallallahu alaihi wa sallam marra ala shatin maitata, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce wata akuya wadda take musai, ta riga ta mutu. Da annabi ya gane ta, faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce halla akhazu ihabaha, in yasa ba za ku ɗauki fatar ta ba? Ma'ana ba za ku yi amfani da fatar ta ba. Fadabaguhu, ku je mi wannan fatar, fantafa'u bihi, ku yi amfani da shi. Wannan yana nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya ga inda ya kamata a karantar, annabi baya wucewa sai ya karantar. Manzon Allah na yagga akuya ta mutu, za ku ga wata ruwaya akuya ce ta matarsa Maimuna, wato ta mutu an ja ta za a kai ta a yasuwa, sai annabi ya ce me yasa ba za ku cire fatar ta ba ku yi amfani da ita? To su ko sun san tunda ta mutu musai bata samu yanka ba, kuna fahimta? Faqalu innaha maitatun, sai sun ce manzo Allah musaita wannan ta mutu musai bata samu yanka ba, tunda ba su san ana amfani da wannan fatar ba, a cire ta a jeme ta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma hurrima akluha, kawai abin da an ka haramta shine cin ta, ci abba ayi, amma ana mi ana amfani da ita. Wa hadha fi ma idza kanat al maitatu mimma tuhillu hal zakat. Wannan hukuncin da kaji an ce a riƙe fatar ta aje mai ta ayi amfani da ita, shine mala ya ce wannan bayani shine idan ya kasance musar mimma tuhillu har zakatu, wanda yanka yake halatta shi na, wa illa fala, in ba haka ba to ba daidai ba ne. Nan abin da malam yake son ya nuna ma wata ka'ida ce da wasu malamai suke akanta, wadda shi ma malam yana akanta. Ma'ana yanzu mun yadda cewa manzon Allah ya faɗi cewa in an je mai fatar musai ta yi mi Ta tsarkaka. To amma sai mala ya ce wannan bayanin da an kai na wannan hadisin da wannan hukuncin shine ya zama abin da yayi musai, abin da in an yanka ya halatta ne. Kenan abin da in an yanka bai halatta ba bai ciki. Kamar mi? Misali a ce ga jaki, ya halatta a ci jaki? Bai halatta ba. To kenan in jaki yayi musai an ka ci da hwata te an ka je me bata tsarkaka ba. Shine ma'anar wannan. Ma'ana abin da ya halatta a ci kamar dabbobi na ni'ima, raƙumi, tunkiya, akuya, rago, shanu, irin waɗannan in sun kai musai an ka cire hwata su an ka je me, mala ya ce ta tsarkaka. To wannan magana magana ce da malamai sun ƙara ma juna ilimi, ba sallamawa an kai ba. Amma yanzu malam ya dai karanta mana hadisi, manzo Allah ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad dahura, duk fatar da an ka je mai ta tsarkaka. Amma yanzu muna son mu san da mi malam ya dogara wurin cewa abin da yanka ake halattawa ake nuhi, ba kowace fata ba. Wannan sai mu ji dalilin da malam ya dogara. Yanzu dai kawai kun fahimci cewa malam ya kawo mana hadisi, ya nuna mana dalilin da ka nuna ‘yan an je mai fata ta tsarkaka. Amma dai har yanzu a cikin hadisin ba mu ga inda an ka ce sai fatar abin da ake ci ba. Kuna fahimta? To mu tafi gaba. Malam ce amma sha'ruha, amma gashinta, gashinta ita mi? Ita musan. Domin lamirin ya'udu ila almaita, yana koma zuwa ga musan da an kai magana. Yanzu dabba ta tan mutu, to gashinta har yanzu yana magana akan ita musan wadda ana cin ta inda ta samu yanka. Shine ya ce amma sha'ruha, amma gashinta, fa huwa tahir, wannan mai tsarki na. Me yake son ya nuna ma? Gashin hwatar dabbar da ta mutu musai, shi gashin bai zama najasa ba. Duk da dabbar ta haramta a ci, amma gashin ta wannan bai zama mi ba. Ay sha'arul maitati al mubaha mubahatal akali, gashin musai wadda ta halatta a ci fi halil hayati, lokacin rayuwa, ma'ana lokacin da tana da ruwa rayuwa ya halatta a ci, to wannan gashin nata yanzu ko da yake ta yi musai shi bai zan najasa ba. Wa amma lahamu, amma shi nama, fa innahu najisun, ya zama najasa. Ma'ana in dabba ta kwaɗe ta yi musai, ko da ana cin ta, namanta yanzu ya zama haramun a ci, matsayi ne matsayin najasa. In kana so sai dai ka sa a heɗe ka cire fatar. In ka cire fatar ka je ka yi amfani da kayan jima ka je mai ta, ta halatta. To amma shi wannan gashin baya da alaka da abin da naman yake da alaka da shi, ma'ana shi gashin ba najasa ba ne, haka malam ya faɗa. Wa muharramun akluhu, kuma haramun ne a ci wannan naman. Liqaulihi ta'ala, me dalilin da ya nuna haramcin a ci wannan nama? Yace saboda faɗin Allah maɗaukaki, Allah ya ce illa an yakuna maitatan aw damman masfuhan, sai in ya kasance musai ko jini mai kwarara. Kowa ya san jini mai kwarara ko? Jini da ya biyo yuka wanda yake tsargi, wannan haramun ne a ci wannan jinin. Aw lahama khinzir, ko naman aladai, fa innahu rijsun, Allah ya ce wannan kazamta ne. Kun ga yanzu malam yayi iktibasin aya a cikin wannan nassi na aya, a cikin yasa ba za a ci naman mi ba, ba za a ci naman musai ba, ba za a ci jini ba, ba za a ci naman alade ba. Allah ya ce fa innahu rijsun. Shahid a cikin ayar, Allah maɗaukaki ya haramtar da musai da nassin Alqur'ani. Kuma ga hadisi malam ya kawo wanda ka nuna mi? Wanda ka nuna lallai manzon Allah ya haramtar da musai, amma ya halattar da fatan musai in an je mi. Kuna fahimta? Don haka sai mala ya ce wa yahsulu dab, wato jima tana tabbatuwa bi tanzifil aza, ta hanyar tsaftace abu mai cutarwa, wal qazar, da kazamta. Abunda akwai mai cutarwa ga fata da kazamtar da akwai, idan aka fitar da shi aka gyara, to shikenan jima ta tabbata. Allazi kana fil jildi, wadda take ga fata. Wato ana so a nuna ma ba sai an yi amfani da wata mada min almawadi wadda ake amfani da ita a da ba. A'a, a kowane zamani abin da ake amfani da shi don a yi jima, in an ka yi amfani da shi an ka je mai fata, shikenan fata ta tsarkaka. Bi wasitatil mawad, ta hanyar wata mada tudafu ila alma'i, wadda an ka yi idafar ta zuwa ga ruwa. Wani abu na zamanin ku chemicals na ake amfani da shi, shi wannan chemicals shi ake sawa a yi jima, sai kun ka samo shi, kun ka hada da ruwa, kun ka je mai fata. Sai mala ya ce kalmilhi wa ghairihi, don ya baka sauƙi, ya ce kaman gishiri wa ghairihi, da wani wannan. Kun ga ai akwai local jima wadda ake sai kaga ana amfani da irin gishiri, duk da yanzu an samu chemicals waɗanda ake amfani da su, ba sai an yi wannan ba. Shi na ya ce kalmilhi, kamar gishiri, wa ghairihi, da wani gishiri, ma'ana duk wani abu wanda ake amfani da shi a yankin ku na jima, in an yi, sunnar Annabi ta nuna abin yayi. Aw bin nabatil ma'ruf, ko tsiri Tsiri wanda yake sananne, ma'ana akwai tsiri wanda ake amfani da shi wurin jima tun a wancan zamanin, kuma har wannan zamanin mutanen ƙauyuka sun san irin tsiri da ake amfani da shi a jeme fata kuma ta jemu lahiya lau. To kana iya cewa kana son ka san wasu daga cikin nau'ukan tsirin da ake amfani. Yace kalqarzi, kamar bagaruwa. Ana amfani da bagaruwa wurin jima ko ba amfani? Ana amfani da ita. Awul ari ari ko ari ari, nau'uka na itace da ake haɗawa su ma a yi amfani da su wurin jima. Wa nahawihima, da makamantansu. Malam ya bar ƙofa buɗe, da makamantansu waɗanda ake amfani da su don a jeme fata, shikenan yayi. Malam ce wa amma ma la tuhilluhu zakat, amma abin da yanka bai halatta shi. Mi ai yanka bai halattawa? Kamar dabbobi irin na daji, irin zaki, irin da sauransu, irin masu farauta waɗanda annabi ya haramta a cikin hadisi, kamar jaki da sauransu. Amma fa banda doki, in dokin kai faɗi baka so kere mu banda ce shi. Da hadisai ingantacci kamar hadisin Asma binti Abi Bakarin, Allah ya ƙara yadda da ita, tace na har na farasan ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa akalnahu. Mu mun yanka doki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun ka ci abin mu, in jiwa in ji Asma binti Abi Bakarin. Kun san akwai lokacin da an ka ci doki Sakkwato ta yi kamar ta faɗo, abu yayi kamar ya girgiza sun ka da sai a ce lalle bakin jahili kake. Yanzu yaro ƙarami sai ya hallale ma, ya kawo ma hadisan, ya faɗa ma cewa ga su sun inganta, in kana da abin da ya raunana su kawo, in ko baka da te ka ba mu wuri bari mu ci dokin mu. Kusan da suka aka sai a ce yancin doki na. Yanzu ma in an ka gane ka kana cikin yancin doki, yanzu abin kawa kake kenan, ka gane mi, ka gane addini lafiya lau. Don haka doki ya halatta in kana so ka sawo abin ka yanka. Duk da talaka kana iya cin doki yanzu? Bai iyawa. Malam yake cewa mi? Malam yake cewa abin da yanka yake halattar da shi, fa innahu shine wa amma ma la tuhilluhu zakatu, abin da yanka baya halattar da shi, fa innahu la yadhuru, wato bai tsarkaka. Abinda ko an yanka, yankan nan bai halattar da shi, to bai tsarkaka. Mi malam ke son ya nuna ma? Duk abin da inda za a ɗauki wuka a yanke shi bai halatta a ci ba, to bai halatta a cire fata te a jeme ta ba. Wa ala haza, bisa ga wannan ka'ida, in ka fahimci manufar malam, malam ya ce fajildul hirra, fatan mussa, wa ma duna hada, abin da bai kai mussa ba, fil khilqa, a cikin halitta. Me yasa malam ya ba da misali da mussa? Me hukuncin mussa? Kuna fahimta? Tana cikin abin da ke farauta ko ba ta cikin abin da ke farauta? Duk abin da yake zuwa yayi farauta, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mi? Ya haramta shi. Sai malam ya ba da misali da yar karama kamar mussa. To kun ga akwai abubuwan da suke farauta kuma wanda su kuma an samu wasu hadisai sun istisna'i, ma'ana hadisan da sun kai umumi. Kuna fahimta? Wato annabi ya haramta, to sai a samu wasu ɗaiɗaiku kuma annabi ya halatta. Kamar mi? Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar kura, hadisin Jabir dan Abdullah. Ita kura ba ta ciki. In ka samu kura, in kana so, samu abin ka yuka ka yanke ka bandace ka ci abin ka. In ka ji wani ya ce ma ba ci dan, sai a ce jahili kake, ba kai karatu ba. Kuna fahimta? To sunan jahili jahili. Kusa abin da aka cewa ba to ba a ce mai jahili, sai a ce mi? Kawan mutum na makaryaci, sai a ce ha magana ta yi, to a ce mai mi? Kuna bai da wani suna in ba makaryaci ba. Haka magabata kai. Allah ya ji kan Imam Zahabi a Siyar A'lamin Nubala, sai ya li sahu mutun ya ce malami ne ga kaza ga, sai duk ya kare ya ce huwa kazzabun, tataccen makaryaci na. Yanzu ko an ga samu wani gungumin dan bid'a makaryaci, ka ambace shi kace makaryaci, ba ka da mutunci, sai a ce kaga jahilcin ka ya bayyana. To bi as suna ne makaryaci. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa abin da yanka bai halatta shi, to wannan bai tsarkaka ko an je mai hwata ti. Wa ala haza, akan wannan ka'ida, fajildul hirra, watan mussa, wa ma duna hada, abin da bai kai mussa ba, fil khilqa, ga halitta, la yadhuru bidabge, bai tsarkaka ta hanyar jima ko an je mai hwata bai tsarkaka ba. Walau kana fi halil hayati dahiran, ko da yake ko da a ce lokacin da yana raye mai tsarki na, sadda yana raye mai tsarki na, ba najasa ba. Kun ga akwai abin da lokacin da yana raye yana da tsarki, kamar ita mussa da malai ya ba da misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ha laysat bi najasa wa inna ma hiya min tawafina alaikum. Ita ba najasa bace, tana cikin abin da take kewaya gare ku. To koda lokacin da yana raye shi wannan abin yana da tsarki, mala ya ce watan wato wajildu ma ya harumu akluhu, fata abin da an ka haramtar da ci ne, walau kana dahiran fil hayati, koda yana da tsarki lokacin da yake rayuwa, fa innahu la yadhuru bidibagi, bai halatta saboda wato an jeme shi. In dai abin an haramta ci ne, to bai halatta ko da an jeme fata wannan, bai halatta a ce an yi amfani da wannan fata. Wal khulasa.
Wato takaitaccen bayani a tattare ma abin da babin ya kumsa da farko har ƙarshe, anna kulla haiwanin mata, duk wata dabba wadda ta mutu, wa huwa min ma'akulil lahmi, tana cikin dabbar da ake cin namanta, fa in shine fa inna jildahu, fatan wannan dabba, ya dahuru biddibagi, yana tsarkaka ne ta hanyar mi? Ta hanyar jima. Ma'ana mala yana son ya ce ma talhisi, takaitaccen saƙon da za a baka a cikin wannan babe, duk wata dabba wadda ta mutu ya zama dabban nan abin da dai aka son ka sani ana cin namanta, eh, to wannan fatar tashi tana tsarkakuwa in an je mi. Malam ya koma ya ce amma duk wata dabba wadda ta mutu wa laysa min ma'kulil lahmi, ba ta cikin dabbobin da ake cin namanta, fa inna jildahu la yadhuru bid-dibagi, fata ta ba ta tsarkaka don an je mi. Kawai ka'ida ce malam ya baka, formula shine dabba ga ana cin ta, eh, to in ta mutu ta yi musai ana heɗe ta a jeme fatar ta za a yi amfani da ita. Wagga dabba ba a cin ta, eh, to ko ta mutu fatar ta ko an jeme ba ta tsarkaka ba. To amma abin da ya kamata ku lura, har yanzu wannan magana malam bai kawo mata nassi ba. To kuma ka'ida Ahlus sunna wal jama'a dole ya zama mi suna kallon dalili na, inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il wa ila ad-dalili wa laysa ila taqlid. Suna kallon magana na ba wanda ya magana ba, ta kalidanci aka yi ba a ce tunda Ahlus sunna wal jama'a na ya faɗa to mun aminta. A'a, sai a ce ina dalili, don watan wata rana kai yanzu da kake karantawa, wata rana kai za a tambaya to ina dalilin wannan, kawo muna. Dangane da wannan matsala, abin da ya kamata ku kula, farko malam ya ce muna babul aniya, babin da yake magana akan mi? Akan kwano ko botike ko daro wanda za a yi arwalla ko za a yi wanka. Malam ya koro mana hadisai, in ba ku manta ba ya kawo mana hadisin Huzaifa, wato ma'abuci sirrin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kawo mana hadisin Ummu Salma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Huzaifa, manzon Allah ya ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kakku sha abin sha fi aniyati zahabi, a cikin kwano na zinari, wal fidda, ko azurfa. Kuna fahimta? Wala ta'kulu fi sihafihima, kakku ci abinci a cikin langunan su, plat plat da an kai da zinariya ko azurfa. Manzo Allah ya ce kakku ci. Me yasa? Sai manzo Allah ya ce fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Ita wannan kwano na zinari ko na azurfa ko filat da za a sa abinci na zinari ko na azurfa, lahum fid dunya, nasu nasusuwa kafirai maƙiyan Allah, an bar musu fid dunya, a nan duniya, wa lakum fil akhirah, naku na al akhirah. Hadisi ne muttafaqun alai. Sai hadisin wa? Hadisin Ummu Salma. Ummu Salma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi yashrabu fi ina'il fidda innama yujarjiru fi badanihi nar jahannama. Wanda kun kaga yana shan abin sha, ma'ana wanda ka shan abin sha a cikin mi? A cikin kwano na azurha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da inna ma adatu hasarin, abin sani kawai, yujarjiru fi badanihi nar jahannama, yana kwankwadar wutar jahannama na a cikin cikinsa. To in ba ku manta ba, malam da ya kawo wannan sai ce fa haza nassun ala tahrimil akli wa shurbi, kuna fahimta, duna sa'iril isti'mal. Wato ya ce wannan hadisan da manzon Allah ya kawo, wannan hujja na dalili na akan ni ala tahrimil akli wa shurbi, akan haramcin ci ko sha. Ma'ana hadisin ya nuna haramcin ci ko bai nuna ba? Ya nuna haramcin sha ko bai nuna ba? Yace duna sa'iril istimali, banda sauran amfani. Kenan shi malam yana cewa hadisan kawai Annabi ya hana a cikin kwanon zinari ko kwanon azurfa, amma Annabi bai hana kai arwalla da kwanon zinari ba, bai hana kai arwalla da mi ba, da kwanon azurfa ba, bai hana kai wanka da kwanon zinari ba, bai hana kai kwana da wanka da kwanon azurfa ba. Kuna fahimta? Sai ce wadalla ala jawaz istimali hafi tahara. Wannan sai yayi dalili akan halaccin amfani da ita kwanon zinari ko kwanon azurfa fi tahara, akan tsarki. Ko malam shi ma ya shiru bai ce komi ba. Kuna fahimta? Kawai ya ce ya haramta a ci ko a sha a cikin kwanon zinari ko kwanon azurfa. To cewar Annabi ya tsaya kawai cewa la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kuna fahimta, wala takulu fi sihafihima, Annabi ya tsaya nan bai faɗi sauran ayyuka ba. Sai ya ce wannan dalili ne akan cewa sauran amfani ana yi, don in kace ba a yi, ana son a san wanda ya ce ma ba a yi. Kuna fahimta? To amma malamai ba su sallama ma malam ba, kuma da yawa adadin malamai sun kace ba haka al'amarin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalami, yan magana kaɗan mai ida sako mai yawa. Suka ce Qur'ani yana amfani da irin wannan, a hadisai manzon Allah yana amfani da irin wannan, ba sai ya ce ma banda kaza, banda kaza, banda kaza ba.
Kuna fahimta? Me misalai suna da yawa a cikin Alkur'ani da Allah ya irin wannan. Misali, Allah maɗaukaki yana magana akan waɗanda suke cin dukiyar maraya. Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim nar. Sai Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira. Shahid a cikin ayar, Allah maɗaukaki yake cewa innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu zulman ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi budunihim nara, kawai suna cin wuta ne a cikin cikkunansu. Mi Allah ya hana, mi Allah ya wa'idi na wuta game da shi? Shine cin dukiyar maraya. To yanzu sai ka ce tunda Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, kenan wanda ya ƙone dukiyar maraya bai ciki? Ayat ta huɗu ƙone dukiyar maraya? Kuna fahimta? Bata faɗi ba. To kenan ashe ƙone dukiyar maraya min babi aula. An kawo maganar ci ne saboda mafi yawa shi an kafi, amma abin da ba shi ba ci ba ya shigo ciki ko bai shigo ciki ba? Sai waɗannan malaman sun ka ce duk da manzon Allah ya ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima, to yana nuhin da arwalla da wanka da duk wani amfani da kwanon zinari da azurfa ya shiga, an yi amfani da cina don a baka yar kamar formula, sai ka yi amfani da ita don gane cewa wannan abin dai manzon Allah baya son ai. Kuna fahimta? Can da Allah yana magana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, sai Allah ya ce mi fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Shahid a cikin ayar, Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, kakkace da su tir, wala tanharhuma, kakkai musu tsawa. Yanzu sai ka ce ai tsawa Allah ya ce ka yi musu, ka in ce musu tir, amma ina iya ba su kashi. Ayar ta ce kakka ba su kashi. To sai a ce ma kenan da manzon Allah ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima, an hana ka ci da sha don ka gano cewa da wanka da arwalla da duk wani amfani ba a son kai, ba sai an litsawo ma waɗancan ba. Kuna fahimtar matsalar? Suka ce kuma mu kalli shi hadisin, hadisan da sun kai magana akan matsalar, mu kalle su, sai mu kalli me illatul hukum. Wani lokaci akwai illa mansusa, akwai illa mustanbada. Yanzu cikin hadisin sai annabi ya faɗi wata illa. Annabi ya faɗi wata illa ne ba don ita kenan ba. Me illar? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa innaha lahum fid dunya, nasu ne a nan duniya. Kenan nan duniya ci da sha ɗaya suke yi ciki, ko suna amfani da abubuwan da suke, suna amfani da su toilet ɗinsu, suna amfani da su a shehida su, suna yi ko ba su yi? To sai annabi ya ce fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Suka ce daga cikin illolin da sun kasa an ka haramta akwai takama. Ma'ana in an barka kana cin abinci cikin kwanon zinari ko kwanon azurfa, zaka ji izza, zaka ji takama, zaka ji girman kai, zaka ji mutane kai sun karakko, saboda a sassabto da kai daidai da mi, daidai da tsarin da ya kamata halitta ta kasance. Sai an ka hana ma, an ka ce jira sai alkiyama, akwai naka can wanda suna ɗaya sun ka haɗa ba iri guda ba ne. Abinda zai hana ka yi amfani da kwanon zinari ko kwanon azurfa, kana da zarafi, kana da dama na kai, shine tsoron Allah, ayoyin Allah da hadisan manzon Allah su ratsa zuciyarka, ka bari don Allah, sai Allah ya baka maimakon su a can alkiyama. Kuna fahimta? Duk dai waɗannan maganganun in ka tattara su, magana rajiha, duk wani abu wanda kun ka sani na amfani an hana mutum shi shi da mi da waɗannan, ma'ana an hana duk wani abu na amfani mutum shi shi da zinari. Kuna fahimta? Haramun ne, ba za a yi butar zinari ba, ba za a yi. Amma kun ga mun faɗa, in wani abu ne ya kare an ka yi amfani da wani sashi an ka sa, mun kawo hadisi akan wannan. Abu na biyu, sai abin da malam ya kawo muna akan magana akan fata. Matsala akan fatar musai matsala ce da malamai sun yi saɓani mai yawa akan ta. Ɗalibin ilimi zai bibici hadisan, ya tsaya ya musu dirasa ilmiya, sai ya hita da sakamako kamar haka. Ma'ana takaitaccen abin da zan ce game da waɗannan hadisan shine matsala akan fatar musai. Sai an ka samu wasu malamai suka ce shi kwata ta musai idan abu ya mutu ana kallon cewa ana ci ne ko ba a ci. Idan ana ci ne, to kwata ta in an je mai ta halatta, in ba a ci ne ba ta halatta ba. Wannan shi abin da malam ya kawo, kuma wannan abin da ya kawo shine fatawar mazhabin Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Mazhabin Imamu Malik bin Anas, idan dabba ta mutu ana kallonta tana cikin dabbobi na ni'ima, kamar tunkiya, kamar rago, kamar akuya. To a mazhabin Imam Malik sai rago ya mutu, sai akuya ta mutu. Yanzu lokacin da rago ko akuya sun ka mutu, ko nagge ko raƙumi, a mazhabin Imam Malik ana heɗe fatar su. In an ka heɗe fatar su, a je a jeme su, in an jeme su sai a yi amfani da su.
Kuna fahimta? Amma duk abin da ba a ci, kamar jaki, kamar zaki da sauran duk wani abu wanda ba a ci, sai ya kwaɗe ya mutu, mazhabin Imam Malik, ko an heɗe shi, an gyara hwata te, an jeme ta, wannan hwatar bata tsarkaka ba. Kuna fahimtar bambancin? Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a duk hwatar da an ka jeme ta tsarkaka banda hwata guda biyu. Wace hwata? Ya ce banda hwatar aladai, banda hwatar kare. Duk hwatar da an ka je mai ta tsarkaka banda hwata guda biyu. Me hujjar Muhammad bin Idris Shafi'i? Wato abin da ya kamata ku lura, waɗannan malaman akwai abin da suke istinbadin hukunci akai ne, kuma su ba da son rai ba. Sai dai amma in an ka samu sun tabbatar da hukunci kaza, sai an ka samu ga hukuncin da ya tabbata a nassin hadisin manzon Allah, ba a ma wayon maganar su. Haka sun ka ce in maganar su ta ci karo da ta manzon Allah, ai jifa da tasu. To nan ake samun iskali, sai ka samu wani kawai ya ce ka gani, wai sun kawo maganar Imam Malik sun ce bata inganta ba, yanzu Malik ka abin da bai inganta ba, shi ya ce yana faɗin abin da bai tabbata ba. Kuna fahimta? Imam Shafi'i ya ce banda fata guda biyu, fatar kare da fatar alade. Wannan magana ta Muhammad bin Idris Shafi'i, mai so ya karanta At-Tanbihu fi Fiqh Shafi'i na babban malami Ibrahim Shirazi, ya kawo wannan magana mujalladin farko shahi na 11, yayi bayanai filla filla. Amma mi Imam Shafi'i ya dogara da shi? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mun ka kalli hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan fata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza dubigal ihabu faqad dahura. Iza dubigal ihabu, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas kenan wanda Imam Muslim ya fitar. Manzo Allah ce iza dubigal ihabu, in an ka je mai fata, Annabi ya ce faqad dahura, ta tsarkaka. Yace duk duniya babu wanda zai ci ba ta tsarkaka ba mu saurare shi. Kuna fahimta? Yanzu Imam Shafi'i yana da hujja ko bai da hujja? Hadisin Salama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dibagu juludil maitati duhuruha. Dibagu juludil maitati, jeme fatar musai, duhuruha shine tsarkinta, da an jeme ta ta tsarkaka. Kuna fahimta? A ruwayan da Imamu Ahmad ya fitar, haka Imamu Abu Dawud, haka Imamu Nasa'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma ihabin dubiga faqad dahur, duk fatar da an ka jeme ta tsarkaka. Muhammad bin Idris Shafi ya ce hadisi yayi umumi ko wace fata, amma me yasa ya hidda fatar aladai da fatar kare? Yace asali ita jima matsayinta matsayin rayuwa take. Ku kula da bambancin. Shi bambanci ne da Imam Malik. Shi Imam Malik cewa ya jima matsayin yanka take, Imam Shafi'i cewa ya jima matsayin rayuwa take. Ku kula da bambancin. Me yasa ya ce rayuwa ga alade ko kare baya tashe su da zaman su najasa? Kuna fahimta? Rayuwa ga alade ko kare baya tashe su da najasa. Tunda matsayin rayuwa suke, to yanzu mi za mu fitar da su? Allah ya ji kan babban malami Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, da ya ɗauki wannan magana ya raga-raga da ita, yace li anna Allah ta'ala harrama al-maytata kama harrama al-hinzira wa lam yufarriq bainahuma. Ai Allah ya haramtar da musai kamar yadda ya halartar da alade, ai bai raba ba. Yanzu an yadda musai haramun na, to shi ma alade haramun na. Cewa lokacin da yana da rayuwa bai ɗebe mai wannan a umumin hadisin da manzon Allah ya ce iza dubigal ihabu faqad dahura, ko wace fata ta shiga. In kace mana banda ta alade ko banda ta kare, yanzu ana son sabon nasi don sabuwar da'awa ta kai. Kuna fahimtar matsalar? Shi Imam Malik fahimta tai yanka yake bambantawa, ma'ana ita jima an kawo ta ne a matsayin yanka. Kuna fahimta? Me ya za ka fahimci wannan? Shi Imam Malik yana cewa duk abin da in an yanka shi matsayi ne guda da musai don ba a ci ne, to in an je mai fata te ba ta tsarkaka. Yanzu misali jaki na kun ga yana shure-shure, sai kun ka yanki. Yankan yayi mai amfani? Imam Malik ya ce tunda yanka bai yi mai amfani ba, jima ba ta yi mai amfani. Kuna fahimtar matsalar? Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce a'a, ko wace fata an ka je mai, ko ta alade ko ta kare ko ta abin da yanka ka amfani gare shi ko wanda bai amfani, ta tsarkaka. Me dalilin ku? Sun ka ce hadisan manzon Allah sun yi umumi, ko ba mu samu inda annabi ya istisna'i ya fidda wata fata ba, cewa banda wata illa ce mustanbada, ana son ka kawo dalilanka ta kwan aji sun gamsu, an gamsu da su, sannan a yi aiki. Cikin masu wannan fatawa akwai babban malami Ibnu Shihab az-Zuhri, akwai Umar bin Abdul Aziz, akwai Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi, akwai Muhammad bin Sirin. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na babban malami Ibn Hazm az-Zahiri, mujalladin farko shahi na 145. Ya kawo maganganun waɗannan dakkan malaman, kuma wannan magana ita ce rajiha. Abin da ya kamata ku lura, Shi Imamu Malik bin Anas mazhabi ne, wai me suke kafa dalili da shi na cewa duk dabbar da ba a ci ba za a yi amfani da fatar ta aje mai ba? Suka ce mu bi hadisan mu gani, duk inda annabi ya kawo zai yi amfani da kalmar ihabu. Ita ko ihabu ana idilaƙin kalmar ne ga fatar dabbar da ake ci. Duk da akwai wasu malamai da suka ce a kalmar ihabu kawai tana nufin fata ko an je mai ko ba a je mai ba, amma su wannan shine istinbadin su, kamar yadda babban malami Imam Nawawi ya ishara. Suka ce manzo Allah ya ce izadu bigal ihabu faqad dahura, izadu bigal ihabu, in an je mai fata faqad dahura. Sun ka ce kalmar ihabu annabi ya amfani da ita. Kuna fahimta? Da hadisin da manzo Allah ya ce dibagu juludil maitati duhuruha, suka ce diba dabda annabi ya amfani jima, ma'ana ihabu annabi ya amfani da akuyar Maimuna. Manzon Allah sallallahu marran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi shatin yujrunaha, annabi ya wuce wata akuya ana jan ta za a kai ta daji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halla ahastum ihaba, me yasa ba za ku ɗauki watatta ba? Da me wace kalima annabi ya amfani? Ihab. Sai sun ce innaha maitatun ya manzon Allah, musaita manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce yudahiru halma'u wal qarazu, ai ruwa da bagaruwa su suke tsarkakar da ita. Masabin Imam Malik sun ce ku kalla dabbar da annabi ya ga ta yi Musa ya hayyace a cire fatar ta aje a yi amfani, dabba ta cikin dabbobin da aka ce ku kawo mana inda annabi ya ga wata dabba cikin dabbobin da ba a ci ya ce a cire fatar su. Kuna fahimtar matsalar? To amma wace magana ce rajiha? Rajihar magana shine duk watar da an ka je mai ta tsarkaka. Don shi a zahirin hadisi daga bakin madarar hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me fa'idar wai ka san amfanin sanin wannan sabanin da rajihin zance shine za a tambaye ka, a karamaka Allahu, na sayi takalma an kawo su da ƙasashen waje, ba mu sani ba ko da fata alade an kai su, ko da fata kare an kai su, ko da fata abin da aka ci an kai su, ko da fata wanda ba, yanzu wa ke gano da wace fata an kai takalmi ne? Sai ka ce kakkama wahal da kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce iza dubigal ikhabu faqad dahura. Don haka ka sawo takalman ka, kakkama tambaya da mi an kai su, faɗa da abin ka masallaci kabbarta sallah. Don wani ma magana banza ka shishure shi, ba magana kabbara ba. Mafi yawan ku na ga ba ku dabbaka sunnar sallah da ta ba fa jaiz na ba. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam umurni ya basuwa, mafi karamcin abin da zaka ce yana fa'idantar da al-istihba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi sallah da takalman ku. Sai annabi ya kwaɗi illatul hukm, yake cewa Yahudawa ba sa sallah da takalman su ko huffin su. Tsakaninka da Allah, ka taba sallah da takalma? Don haka in an tambaye ka me ya hukuncin sallah da takalma, haka ce muna jaiz, a'a, sunna mustahabbiya. Kuna fahimta? Sunna mi? Sunna mustahabbiya. Abinda ake so, wata rana ka dana ta takalma, wata rana kai mi. Allah ya ji Malam Musa Ayuba Luko, ba don ya mutu ba. Wato wannan malamin akwai abubuwa da ake koyo a rayuwa tai. Daga cikin abin da ake koyo a rayuwa ce, tsakani da Allah, akwai jarumta wurin ida saƙon manzon Allah. Kuma wallahi duk malami in bai da jarumta an gama da shi. Kakkumanta wani lokaci akwai sadda Sakkwato ta yi kamar ta kama da wuta. An duk wato duk inda ka ga munahuci ludde na gidauniya ce na Sakkwato. Kuna fahimta? To an buga, an buga, an buga, an ga ba a iya tunkara ce ta hujjoji, dalilai, ba a iya tunkara ta, sai an ka koma an ka yada magama garin mutane awam, an ka ce to ga wani ya bayyana yana zagin Shehu Usmanu, kuma ya ɗauko ɗiyan mutane da cikin gari ya samu su aƙidan nan. Wallahi in mun ka bari abu ya kai inda ya kai, gagara zai yi, mai alhorma ka sa baki, excellency, duk wani makiri ya sa baki. An haka hatta ɗauran aure za a yi cikin birnin Sokoto, sai ka ji ana addu'a, Allah wanga da Allah yana zagin Shehu Usman, Allah ka gwada mu na baya gare shi, Allah ka yi san mace. Sai haga wani ya noce kai kasa, munafikin Allah na. Wallahi duk mai makircin sun kai makirci ya girgije tsam. Ko da ɗaya rana ka taɓa ganin Malam Musa Ayuba Loko ya razana ya ce to garin gaho ana cikin matsala, an kunno muna wuta? Baka taba gani ba. Missa saboda ya dogara da Allah. To wannan abin har yanzu yana nan, kar ku ɗauka wai abin ya wuce. Wallahi har gobe hajjibi sai dai mu ce mutu bi gaiziku, saboda da'awar ta kai inda ba a gidan kowa akwai lokuwa, in wurin 'yan sanda na, in wurin sojoji na, in cikin gari na, in gidan basaraken gargajiya na, ko ina. To ita da'awar yanzu ko ina makirci a hakullo mata.
Wannan ina dan baku formula na ko ina makirci aka kullo mata. Can da su mun kai ta jayayya, sarakunan gargajiya yan sai yan lokaci ba ka gano sarakuna na sai watan Ramadana ya kama. Za ka ji mutum na gogo na haƙƙi na. Mu yanzu da mutum ya ce muna haƙƙin wani na ba shi shure shi za mu yi ba. Ina mutanen da ake kashewa Zamfara, ina mutanen da ake kashewa Katsina, ina mutanen da aka kashewa gabacin Sokoto, duk ba su da sarkin musulmi. Babu haƙƙi na sarkin musulmi shi magana akan su, akwai ko babu? Yayi magana? To yanzu sai lokacin Ramadana ya to wani munafiki Allah ya ce ai sun yi khuruji. Mu wala da kayan mun iskanci kashi za mu baka. Sun mun yi huruji, zo ka hishe mu da cikin addinin musulunci. Jama'a, ya kamata cewa mu ji tsoron Allah, addinin kuma wallahi ya kamata ka sani cewa ba wanda yake iya makomi. To haka haka su ma 'yan siyasa, kar ku ɗauka har su waɗanda da kuka ganin an goyi bayan su, har su ba ƙyale da awa sun kai ba. Sai dai ba ta tunkaruwa gare su. Ba ta tunkaruwa gare su. Don wallahi in ba irin Malam Musa Lukuwa na ba da yanzu an rufe karatun ga. To ba irin mallamin da aka buga ma waya na ba a ce mallam a kori yaron na wallahi saboda ya wuce wannan. To kaga wannan sai mu ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Duk wani makiri da kason a dakatar da karatun Malam Murtala wurin Malam Musa Lukuwa, to ya taho in za a wa'azi. Jibi asibin muna da wa'azi, ranka da in kana son a rufe shi taho ka hau man bari kai wa'azi. A to baka iya wa'azi kuma kana son a rufe karatu ne, ka isa? Don haka da wani dan bid'a, da wani dan shi'a, da wani makiri, duk abin da suke kullawa sai mu ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Muna roƙon Allah ya ƙara mu rayuwar wannan malami albarka. Allah, wannan da'awa Allah ka ƙara ƙarfafa ta. Wato abin da ya kamata ku sani wai yanzu duk masu cewa za mu roshe masallacin, za mu roshe gidan, za mu yi kaza, ku diba yadda Allah ya kwantashe su ya maishe su habaru kana. Kana jin ɗuriyar su? Yanzu ita da'awa ana jin ta ko ba a jin ta? Yanzu wallahi ko kana so ko baka so sai ka ji da'awar Malam Musa Lukuwa har cikin gidanka. Ka ji ɗanka yana ina kai ya ce wurin Lukuwa. Wannan labari ne ga ni'imar Allah. Abu na ƙarshe da zan yi muna ishara shine wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale dama da hauni. Ba wanda zai magance mana wannan ƙalubalen sai Allah. Mu kan mu gyara ɗabi'o'in mu, mu gyara halayen mu. Amma dai ina tabbata muku in dai ba gyara an kai ba, ranar da ta faɗi ɗazu ɗai ta riga Bola Tinubu faɗuwa. Don haka masu ƙulle-ƙulle federal government ta sa musu hannu a yi kaza, wallahi kun yi gabanza. Ma'ana an yi sake ɗan zaki ya girma. Ni mamakin nake wanda za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. Zo ka tallata muna Bola Tinubu. Mu in ka ce akwai gwamnati arewacin Najeriya sai mu ce sai dai in ta Bello Turji. Tsakaninku da Allah yanzu mutum na zuwa ya ce mutanen Zamfara akwai gwamnati. Mutum na zuwa ya ce mutanen Katsina akwai gwamnati. Mutum na zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto akwai gwamnati. Mutane ake kamawa ana yi musu yankan rago, a zo gidanka a sallama ma ka fito a ce wance aka son ka basuwa, ka cawo diyarka da kanka ka azama ƙato ita bisa mashin yayi daji da ita, sai bayan kwana 3 ya dawo ma da ita. Wani ya zo wai don Allah a ce muna mi, a ce muna Bola Tinubu kuskure na yi, a yi hankuri zai gyara. Ko ni kuka son ku ce muna? Ya kamata ku sani bai kamata mu zama kamar dabbobi ba. Don dabba ɗaya aka jawo 10 yau, gobe a jawo 20, jibi a jawo 30, a yanka, kuma suna nan haka nan kullum suna cewa a dai addu'a, a yi addu'a, sannan kuma mu tashi mu yi wani abu. Saboda ka'idar da Allah ya ba sa wa iddu lahum masadatun min quwwatin wa min ribadil hayli turhibuna bihi aduwallah. Wallahi kowa ya sai hitila kwai. Yanzu dai ta bayyana dukkanin yan siyasa ta bayyana ƙarya ta suka yi mana. Ba abin da suke muna in ba ƙarya ba kullum. Kuma yanzu don Allah ana cikin wannan hali, ku diba yadda tsadar rayuwa. Don shi cikin hadisi sahihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wasu shugabanni bayana. An same su ko ba a same su ba? Manzo Allah sai ya faɗi siffar su don formula Annabi ka basuwa. Annabi ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya su yi zalunci. Ta bayyana gare mu maƙaryata na ko ba ta bayyana ba? Su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzo Allah ya ce faman saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su ga zaluncin su, falaysa minni wa lastu minhu, ni ban tare da shi, shi bai tare da ni. Don Allah baran baran manzon Allah shi baran baran da kai tashin hankali na ko ba tashin hankali ba? Muna roƙon Allah ka gyara muna Najeriya. Yanzu abin da zai baku mamaki, Lakurawa da ba su da uwayen gida suna zaburowa, gwamnatin tarayya ta yi sauri ta murƙushe, an ka ce an kore su. Amma wai su Bello Turji, su Ado Aleru da sauran 'yan ta'adda, an san su, an san gidajen su, an san uwayen su, an san wuraren da aka ganin su. Har yanzu kullun ƙarya aka yi muna. Sannan wasu na nan sun yi tsaiwai dole sai an yi sulhu da su Bello Turji.
Muna roƙon Allah shi isan mu mutanen arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu cikin ta'addanci, Allah in mulki gare Allah ka kare mulkin. In sarautar gargajiya gare Allah ka kare sarautar. Allah, duk wanda an ɗarme masu ƴan ta'adda gindi, Allah ka san shi, ka san inda yake. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa shi haɗa da su. Ya Allah, ka dammara muna su. Ya Allah, ka ƙarfafa mana zuciyarmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan hali da mutanen arewacin Najeriya suke ciki, Allah babu mai musu magani sai kai. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da sifofinka, Allah ka kawo muna agaji. Wallahi ya kamata mu tashi cikin dare mu fasa ma Allah kuka. Yanzu dai ta bayyana gazawar 'yan siyasa, ta bayyana gare mu. Yanzu ba wani ɗan siyasa da zai tashi shi ma wani muzurai ko shi wani abu. In ka ji yanzu ɗan siyasa na neman ka, jin yayi an fara kamfen a karama ni kana fara kira naka a karama Allah, to mi zan yi wa? In kana son ka kira ni, taho zauna mu yi karatun nan tare da kai da ake yi. Amma babu ruwanka da malaman addini sai lokacin siyasa yayi ka ɗora buga kana ganin ƙoƙari, to don ka akai. Muna roƙon Allah ya ɗarme mana zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya ɗarme mana zuciyarmu. Wannan da'awa muna roƙon Allah ya kai ta inda bata kai ba. Abinda akura kore Allah ya ganar da mu mu gyara. Abinda an kai daidai Allah ya sa mu haɗu da mu da ku cikin aljanna. Wato akwai gwagwarmaya, gwagwarmaya tana nan zuwa. Wato abu akwai ba ma ban mai ban buɗe ba, zan buɗe su. Akwai makirce makirce da ake kullawa dama da hauni. Kuma kun san Murtala Bello bai kwana kwana. In zan buɗewa direct zan yi, amma yana da kyau ya zama ni, yana da kyau mu yi ta addu'a. Wannan makaranta na faɗa muku ana kulla mata makircin da ba ku tsammani. Akwai wani munafukin Allah yana nan yana kai da komo a gwamnatin tarayya. Ya shiga nan, ya hita nan, ya shiga nan, ya hita nan, a ɗaukan musu mataki. In ba a ɗaukan musu mataki ba, za su burkuta ƙasar nan. Zo ka ɗaukan muna mataki. Don haka yanzu ni abin da nika ce muku, ku buɗe kunnuwanku, abubuwa suna nan tahi. Yanzu dai Allah ya ƙaddari duk inda ya kamata hannunmu ya kai, ya kai. Don haka yanzu kana zuwa wurin jami'an tsaro, kana fara suka su, sai a ce kai, da wane da wane da wane tare suke da su. Sai ka ga mutum yayi kwatakas kamar ɓarawo hannun mata. Wallahi in kun ka ji irin jami'an tsaron da tare da awar ga, hankalinku zai tashi. To amma kun san yaƙi ɗan yaudara na, ba za a faɗi ba. Ko ina muna da wakilai, wannan taimakon Allah na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.